Ya baka haram, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yinin yau gaba ɗaya Anti Zahra'u bata shiga makaranta ba. Kasancewar ba ta jin daɗin jikinta, ta tashi jikinta duk ciwo yake tamkar wacce aka yi wa dukan tsiya. Tun safe take kwance kuma wayar ta a kashe take, ta kashe wayar ne domin kada a dame ta. Sai yanzu da yammaci ta ɗan ji ƙwarin jikinta, ta miƙe ta yi sallah sannan ta buɗe wayar da nufin ta kira Anti Sakina. Ta ji yaya makarantar ta yi ne, domin har kawo yanzu bata san me ke faruwa ba a ɓangaren Anti Sakinar. Tana kiran layin bugu ɗaya ya shiga, Anti Sakina ta ɗaga tare da cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Anti Zahra'u ta amsa. Anti Sakina ta ɗora da cewa dan Allah ki yi haƙuri, tun jiya da nace zan kira ki ban kira ki ba, wallahi bayan na baro ki ɗin nan a makaranta wata matsala aka samu a gida, Humaira ce ba ta da lafiya, shi yasa ban dawo ba a jiya, kuma yau ma a asibiti maka yi ne. Cikin sigar firgici da tashin hankali Anti Zahra'u ta ce subhanallah, me yake damunta, a wani asibitin kuke? Wallahi larura ce dai ga ta nan muna nan asibitin Murtala. Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Wallahi ni ma kin ga yau haka na tashi jiki na san bana jin daɗin sa. Ban ma je aiki ba, shine nace bari na kira ki. Asha, Allah ya sauke. Ai haka ake ta fama wallahi. Yanzu zan shirya insha Allah zan zo asibitin. A'a da kin bar shi matan da ke ma lafiyar ba lafiyar gare ki ba. Haba, me kike faɗa haka, a kwantar da Humaira a asibiti na gaza zuwa na duba ta? Ni ai nawa ciwon mai sauƙi ne, ciwon jiki ne ba wani abu ba. Ga nan yanzun nan. To shikenan sai kin karaso. Anti Sakina ta faɗa tare da kashe wayar. Nan da nan Anti Zahra'u ta miƙe ta wartsake jikinta sannan ta shirya ta nufi asibitin. A hanya ta tsaya ta haɗa kayan dubiya masu yawa sannan ta iso. Wayar Anti Sakina ta kira ta ce mata na ƙaraso, ina bakin ƙofar asibitin, kuna wani ɓangare ne? Anti Sakina ta ce to bari na zo na yi miki iso. Ɗan daƙiƙu kalilan ta iso wajen da Anti Zahra'u take tsaye, gaisawa suka yi. Sannan suka isa tare, Anti Zahra'u ta gaida Momi cikin girmamawa tare da tambayar ya mai jiki. Kasancewar ba a wajen Humairar suke zaune ba, tana tun ɗakin majinyata a kwance. Duk da cewa Momi da Anti Sakina suna matuƙar ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke ransa, amma akan ɗan fuskanci ta kaɗan a tattare da su. Musamman Anti Sakina wacce har rama ta ɗan yi fara yi. Sun ɗan jima suna hirar jajanta wa juna kafin daga bisani su shiga wajen marar lafiyar. Anti Zahra'u ta yi wa Humaira sannu da jiki tare da nuna tausayawa. Bayan sun fito na Sakina da Anti Zahra'u suka ɗan keɓe waje guda suka fara tattauna batutuwan da suka shafe su na wajen aiki. Cikin tattaunawar ne Anti Zahra'u ta ce shin wai dama Humaira ba ta da lafiya ne, amma baki faɗa mini ba har sai da aka kwantar da ita asibiti? Anti Sakina ta yi takaici. Takaici ya sake mamaye mata zuciya, wanda har alamun hakan suka bayyana a fuskarta. Yaya dai na ga kamar ranki ya ɓaci, na ga yanayin ki ya sauya kamar ke ma din baki da lafiya. Ajiyar zuciya Anti Sakina ta yi haɗe da fesar da wani numfashi mai ɗumi. Yanayin ɓacin ran ya ƙaru sosai. Ta nisa tare da cewa wai me yasa wani namijin gara ɗan bunsuru da shi ne? Usman ƙuda ne baya gudun haram. Allah ya isa tsakanina da shi, ba zan taɓa yafe masa ba. Ta ƙarasa jimlar da sakin wasu marayan hawaye. Subhanallah, ban fahimci zancen ki ba, ki daina kuka. Usman ɗan haram ne Humaira ya riƙa nema da lalata har asirinsa ya tono. Ni da kaina na kama shi hannu dumu-dumu da idona na gan shi, ba faɗa mini aka yi ba. Wata walƙiya mai jijjiga kai haɗe da jiri suka kama Anti Zahra'u. Kanta ya fara juyawa tamkar sa tiyarin mota. Saboda tsananin kaɗuwa wayar hannunta ta faɗa ƙasa amma bata sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'ar da bakinta ya riƙa maimaitawa kenan fiye da tsawon mintuna 3. Anti Sakina ta ɗora da cewa ciki har yayi watanni 3 a jikinta, sanadiyar firgicin da ta shiga sakamakon tunanin hukuncin da za a yi mata ya janyo ta suma har cikin ya zube. Wani nan nauyin numfashi Anti Zahra'u ta sauke tannan ta ce to barka, Allah ya bata lafiya, kuma ina fatan dai babu wanda ya san maganar ko. Ito akwai makwabciya ta Zainab wacce da taimakon ta nema asirin nasa ya tono, amma ba mai surutu bace, sai dai bayan faruwar abin Humairar ta ji tsoro ta gudu gidan sukawarta, ita ce ma ta kawo ta gida, amma ita ma yarinyar watakila ta gari ce. To Allah ya rufa asiri, a kashe maganar nan abin ne ta, shi kuma ya je dan kansa zai gani a ƙwaryar cinsa insha Allah. Ki haƙuri ki ɗauki dangana, Allah zai miki sakamako kyakkyawa mafi alkhairi. Na gode sosai da kulawar ki yasu Hajiya da Yaya Ahmad. Suna nan lafiya kalau wallahi, Hajiya ma ta ce a yi wa Humaira sannu. Har magariba suna tare suna hira abin su, hakan ya ɗan rage wa Anti Sakina damuwa kaɗan. Ana kiran sallar magariba Anti Zahra'u ta miƙe da nufin ta koma gida. Har ƙofar asibitin Anti Sakina ta rakota. To mahaifiyar Najib kuwa tana koma gida ta dasa tukunya ta fara shirya abincin dare domin kawo wasu momi. Zuwa bayan magariba kafin isha'i ta gama komai. Ta ɗauko ta fito titi ta tare mai a daidaita sahu zuwa asibitin. Babu ɓata lokaci ya kawo ta. Ita ma Anti Zahra'u komawar ta gidan ke da wuya ta sa aka makare wasu manyan kuloli zuba abinci. Bayan ta yi sallar magariba ta sake juyowa zuwa asibitin. Tsakaninta da mahaifiyar Najib ba tsayi.
Bai wuce mintuna 5 ba zuwa 7 ba. Haka nan zaman ta ke da wuya sai ga Abba da Najib sun biyo domin sake duba jikin Humairar kafin su wuce gida. Nan dai aka yi gaishe gaishe aka taɓa hira. Haka dai maman Najib da Anti Zahra'u suka riƙa ɗawainiyar kai abinci asibitin ba dare ba rana. Kwanan su 5 aka sallame su, lokacin jikin Humaira ya fara jin kwari. Dan uwa rabin jiki, in ji masu iya magana. Babu shakka wannan maganar haka take. Domin mun ga tabbaci a tare da Anti Sakina tsawon zaman da suka yi a asibiti kafata nan duk kuɗaɗen da aka kashe a lalitar ta suka fita, ta zuge bakin jakarta sai fita kuɗi suke ba tare da ta ji ko a ranta ba. Bare ta ji haushin Humaira. Kai hasali ma yanzu tana matuƙar son kanwarta ta, tana tausaya mata. Washe garin sallamar su daga asibiti ne Binta ta shirya domin ta zo gidan su Humairar, saboda hankalinta ba a kwance yake ba. Bata san irin hukuncin da za a yi wa ƙawarta ta ba. Ko an hana ta fita ne ko kuma an hana ta kula ƙawaye ne, ire-iren waɗannan tambayoyin ne makare a zuciyarta. Yayin da a hannu guda kuma ta matsu matuƙa da yin tozali da ita. Don haka dai ta yanke shawarar za ta zo ɗin, domin hakan ne kawai zai fayyace mata shin tarayyar ta da Humairar ta zo ƙarshe ne ko kuwa za ta ci gaba. Ita dai san ba ta kyamatar Humaira akan wannan al'amari, domin jarabta ce ta rayuwa wacce babu wanda yake ƙetare ta. To amma idan har iyayen Humaira suka yi mata togaciya da 'yar tasu, to babu shakka za ta haƙura su raba gari. Misalin ƙarfe 11 na safe ta isa gidan da sallamar ta. Anti Sakina ta amsa mata daga falo daidai lokacin tana ba Humaira magunguna tana sha. Momi kuma tana ɗaki tana ɗan taɓa barcin hantsi. Binta ta isa ƙofar falo, da yake Anti Sakina ta gane muryar ta sai ta ce, "Bismillah, shigo mana." Binta ta daga labule ta shiga ta zauna kan kujera tare da gaida Anti Sakina cikin sakin fuska ta amsa mata. "Yaya mai jiki? Ashe bata da lafiya?" "Wallahi kuwa jiki da sauƙi," Anti Sakina ta faɗa tare da ficewa daga falon domin ta dan ba su waje su tattauna. Binta ta matso kusa da Humaira ta ce, "Me ya faru da ke haka?" Cikin rarraunar murya Humaira ta ce, "Ke na tsallake rijiya da baya na tafka kuskure, amma na yi nadama sosai. Bayan kin tafi ranar nan ban sake sanin me ke faruwa ba sai tsintar kaina ne a asibiti." To ikon Allah, Ubangiji Allah ya ƙara kiyayewa. Abin da zan faɗa miki gaskiya shine ki rage son zuciya, domin duk wanda ya ce zai biye wa son ransa to wallahi zai kai kansa wajen da babu mai iya zuwa bare ya taimaka masa. Shi namiji da kike gani ba kowanne ba ne yake da kunya. To amma ki sani duk rashin kunyarsa sai kin tsaya kin saurare shi har zai kawo miki irin waɗannan ƙazaman bukatun. Da zarar kin fahimci mutum shashasha ne to ki ƙaurace masa kawai sai ki zauna lafiya. Insha Allah zan kiyaye, na gode sosai wallahi da kulawarki. Allah ya bar zumunci yaya baba da fatan tana nan lafiya. Lafiya kalau wallahi, ban ga momi ba, ko bata nan? Tana ɗaki barci take, kila kafin ki tafi ta tashi. Haka ne, shiru suka yi kamar mintuna 2 zuwa can Binta ta kasa shirin da cewa, "Makaranta saura kwanaki 6 a koma." Humaira ta ɗan cije leɓe tare da cewa, "Ai ina jin ni da makaranta har abada kenan, zai yi wahala ba a sake mini mari ba. Fita waje ma gagara ta zan yi." Eh haka ne, gaskiya abin ne babu daɗi, wai mahaukaci ya ci kashi. Babu shakka yanzu dole ne su momi su ƙara saka ido matuƙa a kanki. Amma wataƙila wannan ba zai hana a barki ki ƙarasa karatun ba, domin rashin ilimin ma yakan jefa mutum cikin tasgaro. Ai gaskiya ni dai na fitar da rai ma na haƙura, ko da ma an ce na koma zan ce musu na haƙura kawai. Tunda kin gani ba ma fahimtar karatun nake ba. Ki daina faɗar haka, kina da fahimta mana, matsalar ki ɗaya dai ba ki mayar da hankali ba ne. Kin saka wasa a ranki ne, amma matakar zaki sa wa ranki cewa ga abin da kika je nema kuma ki riƙa bibiyar darussan baya to zaki fahimci komai da sauƙi, wannan shine dalili kawai. Haka ne, to amma gaskiya ni dai ba zan yi maganar makaranta ba. Idan an ce na koma zan koma, bare ma ni ina ganin abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Murmushi Binta ta mai dan sauti sannan ta ce, "To yaya batun Najib din naki?" Murmushin ita ma Humairar ce kafin ta ba ta amsa da cewa, "Ke dai bari. Ai Najib dan halaka ne na ajin ƙarshe, har jininsa aka ɗiba aka ƙara mini fa. Sannan kuma mamansa ta riƙa jigilar kawo mana abinci safe da rana da kuma dare. Gaskiya yanzu ina cikin nadamar rashin bashi kulawa a baya. Kunyar sama nake ji sosai yanzu. Sai dai bana jin ya san me ya faru da ni, haka ma mahaifiyarsa. Su dai abin da suka sani shine bani da lafiya, amma ba su da labarin abin da ya haddasa rashin lafiyar. Insha Allah ko sun sani ma ba za su nuna rashin fahimta ba. Musamman shi Najib din, idan har yana son ki to zai iya kau da kai. Matsalar dai wataƙila mahaifiyarsa din ta nuna bata amince ba. Amma abban sa ma zai amince tunda su maza ba su da tsugudidi kamar mata. Ai abban sa ya rasu, shine yake ƙarƙashin kulawar abba na a kasuwa tun yana ƙarami har ya girma. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Duk da haka babu wata matsala, da yardar Allah ita ma mahaifiyar tasa za ta fahimci abin kuma ba za ta kawo tusko ba.
Ki ci gaba da addu'a kina tuba ga Allah. Insha Allah Ubangiji zai shiga lamarin. To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Na gode matuƙa wallahi. Na ji daɗin zuwan nan naki. Ban san ma ta yaya zan yi miki godiyar ba. Binta ta yi murmushi ta ce, Allah sarki, kada ki damu. Ai mun zama ƴan uwa, ni da ke babu godiya a tsakaninmu. Allah dai ya tashi kafaɗin ki ƙawata ta kaina. Dariya suka yi gaba ɗaya. Duk zantukan da suka tattauna a cikin kunnuwan Anti Sakina tana zaune a tsakar gidan tana sauraron su. Domin ita har yanzu bata gama yarda da Binta ba. Gani take kamar ta dalilin ta ne Humaira ta zama haka. To sai dai wannan hira da ta ji yanzu ta kore mata duk wani shakku ko zargi dangane da Binta. Ashe kawar kirki ce, abokiyar tafiya ce ta kware, kuma hakan ya ƙara tabbatar mata da azalci dai da ta faɗa wa ƙanwar tata. Binta ta jima sosai suna ta hirarsa har kusan magariba sannan ta koma gida. To, zancen duniya dai baya buya, an ce magana ko kai kaɗai ka yi ta wata ran za ka iya jinta a bakin wani. Kawo yanzu dai Najib da mahaifiyarsa sun samu labarin abin da ya faru da Humaira. Da farko dai ita mahaifiyar Najib ɗin ta ja dinga ta nuna rashin amincewarta. San ba za ta sabu bayo bindiga a ruwa. A cewar ta ɗanta ɗaya tilo ba zai auri sauran titi ba. An kai goro, an kai mari, an kuma kai ruwa rana sosai kafin daga bisani ta sauko ta amince. Dama dai shaidan ne ya so ya yi wasa da tunaninta, amma cikin ikon Allah sai shi Najib ɗin bai yi fashi ba. Bai kuma tayar da hankalinsa ba, cikin dabara da tattausan harshe ya buga wa mahaifiyar tasa wani misali wanda ya ɗaure da ta da jijiyoyin jikinta. Misali ya buga mata da cewa, mama, yanzu idan ya kasance Humaira a nan gidan Allah ya kaddara a nan gidan ta fito, ma'ana ke ce kika haife ta, sai wannan lamari ya faru da ita. Wani saurayi kuma ya zo yana son ta tun asali har ma yi alƙawarin aurenta, sai mahaifiyarsa ta ce ba ta yarda ba. Yaya za ki ji a ranki? Kalli yadda aka ce abin ya faru ba da yardar ta ba ne, ya yi amfani da dabaru iri-iri ya yaudare ta ne. Kowa ya shaida Humaira yarinyar kirki ce, babu wani aibu ko mungun hali da aka taba samun ta da shi. Wannan abu ibtila'i ne ya faɗa mata wanda kuma bai kamata a ce ni na guje ta ba. Kin ga kamar an ce su je su ci gaba da aikata alfashar kenan. Ki tuna fa wasu matan ma sun bar gidan iyayensu sun shiga bariki yawon duniya. Harkar karuwanci kawai suka sani, amma za ki ga wasu mazan bayan Allah sun yi jihadi sun aure su domin su raba su da waccan gazamar rayuwar mai halakarwa. Babu shakka idan na jiya wa Humaira baya na ki aurenta to hakika ban yi masa adalci ba. Da me za su ji? Ki duba yadda har Anta Sakina ta rasa aurenta fa. Dan Allah mama ki yi haƙuri ki yi mana addu'a kawai. Da da uwa sai Allah, to sayinsa ne ya ratsa zuciyarta. Yayin da nasihohinsa ke ta kewaye mata zuciya. Sun shiga ranta sosai, babu shakka abin da ya faɗa gaskiya ne. Bai kamata a kyamace Humairar ba. Don haka buɗe bakin da za ta yi sai ta ce, Allah ya yi maka albarka, Allah ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Ita ma Allah ya yafe mata ya ƙara tsarewa. Ya amsa cike da murmushi, amin ya Allah, na gode sosai mama. Madalla, haka ake son 'ya'ya su riƙa mu'amalantar iyayensu da kyakkyawar ɗabi'a. A duk lokacin da aka zo batun aure ko wani al'amarin to lalle mu bi zaɓin iyayenmu. Kada mu ɗaga musu murya har ransu ya ɓaci. Iyayenmu ba za su taɓa zaɓa mana abin da zai cutar da mu ba. Duk faɗin duniyar nan ba mu da masoya na haƙiƙa sama da su. Babu wani mahaluki da zai nuna mana soyayyar da ta fi ta iyaye. Wallahi lazim ko ita budurwar ko kuma shi saurayin bai kai iyayen musamman ba. Duk lokacin da aka samu tangarɗa da rashin fahimtar juna tsakaninmu da iyayenmu, to mu bi su a sannu a hankali. Wannan kenan. Labarin rabuwar Usman da Anta Sakina ya isa kunnuwan iyayensa. Duk da cewa ya rasa ta yadda zai tunkare su, sun yi Allah wadai da halin ɗan nasu. Sam ya ki zama a gidan bare a riske shi, idan ma har ya kwana a gidan to sassafe zai fice kafin gari ya yi da wayewa. Kimanin sati guda kenan yana wannan wasan buyar da iyayen nasa. Daga ƙarshe ma sai ya kwashi yan tsummo karan sai ya zuba akwati ya saka bayan motar sai ya riƙa yawo da su. Gaba ɗaya dai ya tsunduma barikin sosai. Gidan ma sai ya daina zuwa, idan lokacin aiki yi sai ya saka uniform ya tafi ofis. A bariki ya haɗu da wata tsintacciyar mage kara da kiyashi ɗaukar marar sani. Sunanta Laila, ita 'yar Maiduguri ce, bazawara ce, 'ya'yanta biyu a hannun mijinta kafin su rabu a dalilin zai ƙara aure. Ta tayar da hankalinta har shi kuma mijin ya yanka mata jan kati. Daga nan kuma sai ta biye wa son rai da kwaɗayi ta shigo bariki har ta baro garinsu ta yada zango a nan Kano. Aƙalla za ta kwashe shekaru 7 tana bariki. Sun haɗu da Usman ne lokacin bikin sabuwar shekara a wani hotel a Sabon Gari da ake kira Demakele. Duk shekara hotel ɗin na shirya shagalin bikin murnar sabuwar shekara inda 'yan bariki ke casu su sheke ayarsu son ransu. Tun a ranar da suka haɗu Laila ta sakar wa Usman jikinta yayi duk yadda yake so. Daga nan kuma abu ya riƙa girmama na taƙaice muku zance dai Laila ta fara raba Usman da 'yan matansa ta zama tamkar matarsa. Ɗaki ya kama mata sosai a hotel. Kimanin wata guda da haɗuwarsu suna sharholiyarsu babu mai kwaɓa. Wata rana da safe Laila take tambayar Usman labarin sa, wai na ce ina matarka ne ko baka yi aure ba?
Maimakon ya amsa mata tambayar ta, sai shi ma jefa mata tasa tambayar game da kanta. Babu musu ta kwashe komai ta zayyana masa. Daga ƙarshe kuma ta nuna buƙatar ta akan tana son su yi aure. Babu yadda ya iya, ya riga ya shiga har wuya, sai ya amince da ƙudurin nata. Sake tambayar sa ta yi game da labarin nasa. Gogon naku sai ya shirga mata ƙaryar tasa da ya saba. Bai faɗa mata haƙiƙanin abin da ya sanadiyar rabuwarsa da matarsa ba. Kawai dai ya ce mata baya jin daɗin ta ne kuma ta ƙi ta sauya har yanzu, kuma bai kai ga yin wani auren ba. Da tafiyarsa ta ƙara yin nisa sosai, har gidansa ya riga kai ta, musamman a ranakun ƙarshen mako. Hakan yasa ta matsa masa lallai su yi auren kawai, ita ta gaji da zaman haka nan da suke yi. Da yake ta san cewa dole zai buƙaci ganin danginta, musamman iyayenta, sai ta shirya wani shiri wanda ba lalle ba ne asirin ta ya tonu a kwana kusa ba, kai da wahala ma a iya gano cewa ƙarya take. Ce masa ta yi mahaifinta ya rasu tun tana karama, sai mahaifiyarta ta auri wani mutum mazaunin ƙasar Saudiyya, amma a nan Kano akwai wata kanwar babanta, lokaci zuwa lokaci takan je su kaisa. Wannan dai zuki ta mallace ita matar da take bayyana wa Usman a matsayin kanwar mahaifinta. Ba haka ba ne, kawai dai garin su ɗaya ne, ita ma ɗin yar bariki ce, amma yanzu komai ya ƙare, ta manyanta, mazan sun daina yi da ita. Allah tilasta hakura ta koma unguwar GRA da zama, amma duk da haka ba wai tuba ta yi ba, sai ta koma harkar safarar ƙananan yara 'yan mata daga can Maiduguri zuwa Kano da nufin za ta sama musu aiki ko kuma su yi karatu. Yayin da matsin lamba ya yi wa Usman yawa akan sai sun yi aure, sai ya nemi da ya san magabatanta. Nan take kuwa ta zayyana masa wancan labarin ƙaryar da ta shirya, tare da saka ranar da za su je gaida ita waccan tsohuwar 'yar barikin wacce ta bayyana a matsayin ƙanwar mahaifin nata. Shiri suka yi sosai, har da 19 ta arziki Usman ya haɗa mata suka je. Da yake Laila ɗin ta riga ta sanar da ita tsohuwar kuma ta tsara komai, na aka sauke su sauka ta girma. Bayan sun gaisa ta gabatar da Usman a wajen tsohuwar, babu mishkila ta nuna ta amince tare da yin fatan alkhairi. Bayan sati ɗaya, bayan kamar mako guda da ziyarar da Usman ya kai wa surukar tasa ta bariki, a wata safiyar ranar Lahadi, Laila na kwance ta yi matashin kai da kirjinsa, tana zuba kwarkwasa da salo na matan bariki, ta maraice cikin muryar shagwaba ta ce, "Honi, har yanzu ba sake cewa komai ba tunda muka je ka gaida mama. Ni fa ba wata wahala zan dora maka ba, kawai ka bani sadaki ma ya isa." Yi murmushi sannan ya ce, "Ina sane da komai, akwai wasu 'yan shirye-shirye da nake son kammalawa sai na tunkari abin gadan-gadan. Kin ga waɗannan kayan nake so su zo su kwashe abinsu, sai na sayi waɗanda za mu yi amfani da su ko?" To ka yi musu magana mana, gaskiya ni dai bana son mu ƙara sati 2 nan gaba ba tare da shirye-shiryen sun yi nisa ba. Kada ki damu, yau ɗin nan zan sanar da su lallai su zo su kwashe kayan su. Yau dai hakan ya fi har na ji daɗi a raina, ta karasa maganar tare da yi masa wani marar kunyar kiss. Nan fa Usman ya shiga kiciniyar auren Laila. Ya sanar da magabatansa, sai dai bai bayyana musu hakikanin wace ce Laila ba. Kuma ina suka haɗu da ita, ya dai faɗa musu cewar bazawara ce, har ma sun daidaita da ita komai da komai. A ɗayan ɓangaren kuma ya yi wa Anti Sakina saƙon karta kwana kamar haka: "Ina buƙatar zan yi amfani da gidana, don haka na baku kwanaki 3 daga yau ku zo ku kwashe tarkacen ku." Yana gama rubuta ya tura mata. Sakon bai shigo wayar ta ba a lokacin sakamakon bata da caji. Sai dare bayan isha tana kunna wayar, mintuna kamar 5 saƙon ya faɗo. Dubawar da za ta yi ta ga sunan Usman, wani kududun bakin ciki ne ya taso mata. Tun ma da ta kai ga budewa ba bare ta ga mai saƙon ya kunsa. Wataƙila da kira ya yi ma ba za ta amsa ba, shi yasa ya yi mata saƙon karta kwanan. Ala tilas ta buɗe, tana gama karanta nan take ta mayar masa da martani kamar haka: "Ka yi haƙuri, gobe insha Allah za mu zo mu kwashe." Tana tura sai ta kashe wayar ta ijiye ta yi kwanciyar ta bayan ta yi addu'o'i da azkar ɗin da ta saba yi. Sai da safe take sanar da Momi da Abba tare da tambayar su yaya za a yi. Momi ta ce ba kwaso su za a yi ba, kawai a nemi mai siya a sayar da su zai fi ajiyar su domin sai su lalace. Hakan kuwa aka yi, nan da nan ta shirya ta nufi kasuwar Goron Dutse. Ta samu wasu masu sayan kayan ɗaki na hannu, suka je ya duba kayan sosai. Ba su ji jiki ba sosai, suna da kyau ƙwarai sakamakon bata jima da sauya ta ba. Hakan yasa shi ma mai sayan bai tsaya yin cinikin wasa ba, da ta je yayi ciniki mai kyau sai ta kira Momi a waya ta faɗa mata. Momi ta ce yayi, ki sallama masa ki karɓi kuɗin, Allah ya sa mata albarka, Allah ya mayar da wanda suka fi su. Dan take mai sayan kayan ya lalo kuɗi ta sai babu Anti Sakina, sannan ya kira motar ɗaukar kaya daga kasuwarsa ta zo suka kwashe kayan tsaf. Ita ma Anti Sakinar ta tattara 'yan sauran kayayyakinta na halali ta bar masa kangon gidansa. To idan muka koma ɓangaren 'yan makaranta kuwa, wato Binta da kawarta Humaira, bayan an koma makarantar da sati ɗaya Binta bata ga ƙeyar Humaira ba, sannan kuma ta kira wayar ta bata shiga. Da yake dama tun faruwar wancan abun Anti Sakina ta ɗauki wayar ta cire layin ta karya shi kuma ta ɓoye wayar. Ita kuma Humaira babu damar ta tambayi wayar domin ta san ranta ne zai yi mungun ɓaci. Ranar Asabar Binta ta shirya ta sake zuwa gidan su Humairar.
Lokacin jikinta ya warware sosai, tamkar ma bata yi wata cuta ba. Bayan an gaisa, Anti Sakina ta dubi Binta ta ce, "Hala an koma makaranta ko?" Binta ta yi murmushi tare da sunkuyar da kai, sannan ta ce, "I anta, an koma tun satin da ya wuce ma." Anti Sakina ta mayar da dubanta ga Humaira ta ce, "Shine kuma baki faɗa ba kike zaune bayan jikinki ya warware?" Sunkuyar da kai ta yi tare da cewa, "Anti, dama na haƙura da karatun ne." Cikin sigar faɗa Anti Sakina ta ce, "Me kika ce? To baki isa ba. Ai tun wancan ranar na ji kina faɗin haka, ke ba za ki koma ba, ba fahimta kike ba. Me kawar taki ta ce miki? Ashe da dama wasa yake ba kya mayar da hankalinki. To ki sani wannan wasan ya kare, matakar ina gidan nan sai kin koma makaranta, kuma sai kin daina duk wani wasa. Nawa ne kuɗin registration din?" A razana Humaira ta ce, 15,000 ne. "To lallai lallai ranar Litinin ɗin nan ki shirya, zan baki kuɗin ki je ki yi registration din. Wai ba saura shekara ɗaya ba ku gama?" I, sauran shekara ɗaya. "To kuma shine zaki ce kin fasa? To ban amince ba, kin ji na faɗa miki ko?" Anti Sakina ta faɗa tare da ficewa daga falon. Binta ta nisa tare da duban Humaira sannan ta ce, "Gaskiya ke ma dai kin san ba ki taki gaskiya ba. Na faɗa miki tun wancan zuwan da na yi ba za a bari ki zauna gida babu ilimi ba. Don haka ni yanzu anti ta yi mini daidai wallahi, kuma idan kika koma kika ci gaba da kula suruki, wallahi sai na faɗa wa antin." To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.